Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Ali bin Abi Talib wa Usama bin Zaid radiyallahu anhuma hina istalbatha alwahyu yasta'miruhuma fi firaqi ahlihi. Sai manzo Allah ya kirawo Ali bin Abi Talib, ya kirawo Usama ibn Zaid, yana neman shawarar su wajen rabuwa da Aisha, ya rabu da ita ko kare rabu da ita. Kaga bata ce fi firaqi Aisha ba, sai ta ce fi firaqi ahlihi, wajen rabuwa da iyalinsa, wato kamar ita kaɗai ce ma iyalin. Ita take ruwayan hadisin. Me hikimar manzon Allah ya kirawo Usama da Aliyu? Ina dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abubakar. Kaga Abubakar abin ya shafi yarsa, Umar kuma shi ma kuma yarsa kuma kishiyar Aisha ce, dan haka shawararsa ba za a karɓe ta da ma'ana. Sai manzon Allah ya nemi waɗanda suke nesa da gidan haka ta fuskar dangantakar aure, ina nufin babu ƴaƴansu a gidan. Fa amma Usama bin Zaid fa ashara ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam billadhi ya'lamu min bara'ati ahlihi. Tace Usama ibn Zaid bai wata wata ba, ya ce a a manzon Allah kar ka rabu da iyalinka, Aisha ba ta da laifin komai, wannan labarin duk yadda aka yi kira ne ƙarya ce. Yace ya Rasulullahi ahlaka ahlak wa ma na'lamu illa khaira. Sai manzo Allah ka riƙe iyalinka, ba abin da muka sani game da su sai alkhairi. Wa amma Ali bin Abi Talib, amma Ali bin Abi Talib fa qala, sai ce ya Rasulullah lam yudayyiq Allahu alayka, Allah bai kuntata maka ba, wan nisa'u siwaha kathir, mata ba ita ba suna nan da yawa in kana so ka ƙara aure. Ma'ana kaga shi ma bai ce saki ba kai tsaye, sai banda ita akwai mata da yawa, wato sayan magana kenan. Wa in tas'al al jariyata tasduq, sai kuma ka tambayi Barira mana, ku yangar da take mata hidima, ai za ta gaya ma gaskiya in ta san wani abu. Abinda Barira ta faɗa ma sai kai aiki da shi. Ma'ana ya shahara cewa Barira mai gaskiya ce kenan. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Barira, manzon Allah sai kirawo Barira, fa qala, ya ce ai Barira, ya ke Barira, hal ra'aiti min shay'in yaribuki, kin ga wani abu da yake sa miki shakka game da ummuna Aisha, game da Aisha? Qalat Barira, Barira tace la wallazi ba'asaka bil haqqi, tace a a na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, in ra'aitu alaiha amran aghmisuhu alaiha akthara min annaha jariyatun hadisatu sinni, in ma akwai wani abu da na gani wanda zan zarge ta akai ko in ga laifinta akai, kawai yarinya ce karama mai ƙananan shekaru, tanamu an ajini ahliha fata'ati dajin fata'kuluhu, a ba ta riƙon gari ko tsaron gari ko kulli da za a yi gurasa, sai ta kwanta ta yi barcin ta, tumaki su zo su cinye. In tana da wani laifi ma wannan ne. Ta ce in tana da wani laifi a duniya wannan shine laifinta, ka ba ta ajiyar gari ka ce kula da shi, sai ta kwanta barci sai tumaki su ci. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tashi, fasta'azara yawma izin min Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya nemi uzuri daga Abdullahi dan Mas'ud, ma'ana ya nemi wa zai yanke masa hanzarin Abdullahi dan Mas'ud. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal minbar, manzon Allah ya faɗa akan minbar ya ce ya ma'ashar muslimin, man ya'zurni min rajulin qad balagani azahu fi ahli baiti, wa zai bani hanzari dangane da dukkan abin da na yi game da mutumin da cutarwarsa ta kai makura game da iyalin gidana. Fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, ba abin da na sani game da iyalina sai alkhairi. Wa laqad zakaru rajulan ma alimtu alaihi illa khaira, gashi sun ambaci wani mutum shi ma ba abin da na sani sai alkhairi game da shi. Wa ma kana yadkhulu ahli illa wa ma'i, bai taba shiga gidana ba tare da ni ba. Fa qama Sa'ad ibn Mu'az al-Ansari, Sa'ad ibn Mu'az al-Ansari sai ya tashi, fa qala ya Rasulullah ana a'adhiruka minhu, ni zan gama maka da shi. Ba so kake a gama da shi ba. In kana min al-Aus, wanda duk ka faɗa in ya kasance yana daga cikin kabilar Aus, darabtu unqahu, zan fille kansa. Wa in kana min ikhwanina min al-Khazraj, in ya kasance daga kabilan Khazraj, amartana fa fa'alna amraka, to ba zan je da kaina in cire kansa ba, sai kai mana umarni mu je mu cire. Saboda dan kabilar Aus dan kabilar sa ne, dan kabilan Khazraj kuma abokin hamayyarsa ne lokacin jahiliya, duk da yanzu an musulunta, kada ya je far masa a ce saboda gabar jahiliya ce tuna, ma'ana kar a ce unguwa kaza da unguwa kaza, ko ba haka ba. Lokacin da Sa'ad ibn Mu'az ya faɗi wannan magana, me ya faru? Fa qama Sa'ad ibn Ubada, sai Sa'ad ibn Ubada ya tashi, huwa sayyidul Khazraj, shine sayyidin shugaban Khazraj. Wa kana qabla zalika rajulan salihan, Aisha tace da can mutum ne salihi, walakin ihtamalathu alhamiyya, Amma kishi irin na kabilanci na jahiliya sai ya ɗauke shi, sai ya ja shi. Fa qala li Sa'ad bin Mu'az, ya faɗa Sa'ad bin Mu'az ya ce kazabta la amruka, sai ƙarya kake, la taqtuluhu wa la taqdiru ala qatlihi, baka isa ka kashe shi ba, baka da ikon kashe shi. Fa qama Usaid bin Hudayr, sai Usaid bin Hudayr ya tashi, wa huwa Ibnu ammi Sa'ad bin Mu'az, shi kuma yana ɓangaren Aus, ɓangaren Sa'ad ibn Mu'az kenan wanda ya maganan farko. Fa qala li Sa'ad bin Ubada, ya ce da Sa'ad bin Ubada, kazabta la amrullahi lanaqtulannahu, ya ce ƙarya kake, wallahi sai mun kashe shi, sai mun kashe shi. Fa innaka munafiqun tujadilu anil munafiqin, munafiki kawai kana so ka ba munafikai kariya. Fatasawar al-hayyan al-aus wal Khazraj, sai ɓangare biyu kuma aka shiga rigima da Aus da Khazraj. Aus suna goyon bayan Sa'ad ibn Mu'az, al-Khazraj suna goyon bayan Sa'ad ibn Ubada, kowanne Sa'ad sunan shi. Hatta hammu an yaktatilu, saura kiris da sun barke da fada da kisan juna. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qa'imun alal minbar, manzon Allah yana tsaye kan minbari. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yukhaffiduhum hatta sakatu, manzon Allah bai gushe ba yana ƙoƙarin kwantar da sautin su, ku yi shiru, ku yi shiru, har sai suka yi shiru. Wa sakata, shi ma sai ya yi shiru. Ma'ana da suka yi shiru, shi ma sai ya yi shiru, kawai sai ya rufe chapter, bai sake cewa komai ba, tunda dai za ta tayar da rigima. Ya haƙura da cutarwar da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya masa, duk da cewa ya cancanci a yi masa mai kisa, amma manzo Allah tun da ya ga abin zai tayar da rikici sai ya shiru ya ƙyale su. Wato kaga a nan gurin yana da kyau wato gwada abu tsakanin amfani da kuma cuta. Abu ko da akwai amfani a cikinsa, in zai zawo cuta, cutarwa da take mai girma, to sai a haƙura da shi. Wato dole akwai muwazana bainal mafasid wal masalih a cikin shari'ar musulunci. In ba haka ba, da ba sai a kashe shi ba, da abin da zai faru ya faru, amma sai manzo Allah ya shiru. Aisha ta ce fa makasti yawmi zalika la yarqa'u li dam'un wala aktahilu bi nawmin. Haka wannan yinin na sake yini, hawaye bai yanke daga idona ba, kuma ban yi tozali da bacci ba. Qalat, tace fa asbaha abawaya indi wa qad bakaitu laylataini. Iyayena guda biyu suka zauna aure na, da mahaifiyata da mahaifina, na yi barci na dare biyu, wa yauman da yini ɗaya, la aktahilu bi naumin wa la yarqa'u li dam'un. Hawaye bai yanke ba ko da sakan ɗaya ido na, ko ban yi tozali da bacci ba. Ma'ana wajen awa 48, kusa da awa 48 ba barci, kawai kuka take yi. Ya zunnani annal buka'a faliqun kabidi. Iyayena makan sun ɗauka wannan barcin kawai shi zai yanke zuciyata, shikenan in faɗi mu zai yanke hanta ta in faɗi in mutu, wannan kukan. Qalat, tace fa bainama huma jalisani indi, yayin da suke zaune a wajena, wa ana abki, ina cikin kuka, fasta'azanat alayya imra'atun min al-ansari, sai wata mace ta zo ta yi sallama cikin matan mutanen Madina. Fa azintu laha, sai na yi mata izinin shigowa. Fa jalasat tabki ma'i, ta zauna tana taya ni kuka. Qalat, tace fa baina nahnu ala zalika dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Muna zaune ni da wannan mata muna ta shirga kuka, sai manzon Allah ya shigo. Fa sallama, yayi sallama, thumma jalasa, sannan ya zauna. Qalat, tace walam yajlis indi munzu qila ma qila qablaha. Tunda aka yada wannan jiti-jitar bai taba zama a kusa da ni ba sai rannan. Ma'ana masoyi yana kiwatar mu'amalar masoyinta ta da shi. Tun da aka yada jita-jitar daga rannan ne kawai ya zo ya taba zama kusa da ni. Sun maƙala, sannan sai ce amma ba'adu, bayan haka, ya Aishatu, fa innahu balagani anki kaza wa kaza. Yace Aisha, labari ya zo min cewa kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, an zarge ki kin yi kaza da kaza. Fa in kunti bari'atan fasayubri'uki Allah. Idan ke kubutacciya ce, Allah zai kuɓutar da ke ta hanyar wahayi. Wa in kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillah wa tubi ilayhi. In ko har kin yi laifi, to ki tuba zuwa ga Allah, ki nemi gafararsa. Fa innal abda idza tarafa bi dhanbihi thumma taba ila Allah taba Allahu alaihi. Bawa idan yayi laifi ya kuma yadda da cewa yayi laifi, ya kuma risna ya koma zuwa ga Allah, sai Allah ya yafe masa. Qalat, tace falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama maqalatahu, yayin da annabi ya kammala maganarsa, qalasa dam'i hatta ma uhissu minhu qatra. Tace sai hawaye na ya kafe har ko da ɗigo ɗaya bana jin sa. Fa qultu li abi, sai nace da mahaifina, ajib Rasulullahi fi ma qala. Baya manzon Allah ansa, ni ba zan iya bashi ansa ba. Qala, sai ce wallazi ta ce, sai ya ce wallahi ma adri ma aqulu li rasulillah.
Wallahi ban san me zan ce wa manzon Allah ba, in ji Sayyidina Abubakar Siddiq. Ban san me zan ce masa ba. Fa qultu li ummi, sai na ce da mahaifiyata, ajibi rasulullahi, bai wa manzon Allah ansa. Qalat, tace, ma adari ma aqulu li rasulillah, ban san me zan ce wa manzon Allah ba. Qalat Aisha, tace, fa qultu wa ana jariyatun hadisatu sinni la aqra'u kathiran min alqur'ani. Tace gashi ni yarinya ce matashiya a lokacin, qur'anin ma ban karanta da yawa daga cikinsa ba. Sai na ce, inni wallahi laqad alimtu laqad sami'tum hadha alhadisa hatta istaqarra fi anfusikum wa saddaqtum bihi. Ta faɗawa manzon Allah da babanta Abubakar Siddiq da mahaifiyarta, ta ce wallahi na san cewa kun saurari wannan magana tuntuni, kuma ta riga ta tabbata a cikin zukatanku, har ma kun gaskata ta. Fala in qultu lakum inni bari'a, in na ce muku ni warakakkiya ce, ba ni da laifi, ban san hawa ban san sauka ba, wallahu ya alamu anni bari'a, Allah ko ya san ni ko warakakkiya ce, la tusaddiqunani, ba za ku gaskata ni ba. Wala inni taraftu lakum bi amrin, idan ko na ce muku na yi, wallahu ya alamu anni minhu bari'a, Allah ya san ko wannan abin ban yi ba, la tasadduqanni, gaskata ni za ku yi. Wallahi ma ajidu lakum mathala, ba wani misali da zan iya buga muku, ban ga misali na da ku ba, illa qaula Abi Yusuf, sai abin da mahaifin Annabi Yusuf ya faɗa, fa sabarun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sai abin da zan faɗa kenan kadai. Kaga magana gajeruwa cikin hikima da basira ta isar da sako, kuma za ta ratsa zuciyar kowa. Qalat, tace, thumma tahawwaltu, sai kawai na juya ɗaya gefen, dama tana kwance ne, fattaja'tu, na kwanta ala firashi akan shimfiɗata. Qalat, tace, wa ana hina idin a'lamu anni bari'a, tace na san cewa ni warkakkiya ce, ba ni da laifi, wa anna Allaha mubarri'i bi bara'ati, Allah kuma zai warkar da ni ya saukar da wahayi. Walakin wallahi ma kuntu azunnu anna Allaha munzilun fi sha'ani wahyan yutla, wa li sha'ani fi nafsi kana ahqar min an yatakallama Allahu fiyya bi amrin yutla. Tace na san Allah zai saukar da wahayi ya sanar da annabi, amma ban taba tsammanin wai saboda ni za a saukar da wani wahayi cikin Alkur'ani ba. Tace ina ganin ban kai ba, ba kowa bace ni, ban kai matsayin da za a saukar da ayoyin Alkur'ani a rinka karantawa wai saboda a warkar da ni ba. Kila dai zai masa wahayi, wahayi irin na hadisi, a sanar da shi Aisha ba ta da laifi. Walakin kuntu arju an yara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi naw ru'ya yubarri'uni Allahu biha. Tace fa abin da ma nake fata, kila Allah ya nuna wa annabi cikin mafarki, a nuna masa cewa ni warkakkiya ce, ba ni da laifi. Qalat, tace, fa wallahi ma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala kharaja ahadun min ahli albayti hatta unzila alaihi. Tace manzon Allah bai fita daga gidan ba, ba ɗaya daga cikin wanda suke nan aka tattauna da ya fita har sai da aka saukar da wahayi a kansa. Fa akhazahu ma kana ya'khuzuhu min al-burha, irin abin da yake samun sa na gumi sai ya rinka samun sa, hatta innahu la yatahaddaru minhu mithlul juman, har za ga idan wahayi na sauka annabi gumi na ketowa daga jikinsa ƙwaya ƙwaya, yana kyalli kamar zinariya, min al'arqi, saboda gumi. Wa huwa fi yawmin shatin, a yinin da ake tsananin sanyi na muku-muku, min thiqalil qawli alladhi yanzilu alaihi, saboda nauyin abin da ake saukar masa na wahayi. Allah ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ai nauyin lokacin da ake saukarwa annabi wahayi jikinsa nauyi yake, daidai da raƙumi in annabi yana kai sai raƙumin yayi kamar ya durkushe. Wani sahabi ya ce wata rana annabi ya ɗora kafarsa a kaina, sai wahayi ya zo na sauka akan sai ce sai da na yi tsammanin zai rugurguza kashin jikina gaba ɗaya don jikinsa ya yi nauyi. Qalat, ta ce falamma surriya an rasulillah, yayin da wannan gumi din ya rabu da shi, kuma abin da yake ciki na shagaltuwa da wahayi din da ake saukar masa ya riga yanke, wahayin ya sauke. Surriya anhu huwa yadhhak, sai kawai gashi yana murmushi. Fa kanat awwalu kalimatin takallama biha, sai ya kasance farkon kalmar da ya faɗa ya ce ya Aishatu, amma Allahu azza wa jalla faqad barra'aki. Sai Aisha, Allah ya riga ya warkar da ke. Faqalat ummi, sai mahaifiyata ta ce komi ilaihi, tashi ki je wurin annabi ki rungume shi. Qalat, ta ce fa qultu, sai nace wallahi la aqumu ilaihi, ta ce wallahi ba zan je wurin shi ba, wala ahmadu illa Allah azza wa jalla, ba wanda zan godewa sai Allah. Wa anzala Allah innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum al ashra al ayati kullaha. Allah ya saukar da innal ladhina ja'u bil ifki Ayoyin 10 gaba ɗaya, ma'ana tun daga aya ta 11 har zuwa ta 20. Falamma anzalallahu fi bara'ati, yayin da Allah ya saukar da abin da ya saukar wajen warkar da ni da kuɓutar da ni, qala Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, sai sayyidina Abubakar ya ce, wa kana yunfiqu ala Mistah ibn Uthatha, da ko can ya kasance yana bayar da dukiya da hannun jari ga Mistah ibn Uthatha li qarabatihi minhu, dan kusancinsa, dan shi da shi dan wa da dan ya da dan kanwa ne, wa faqarihi, da kuma talaucinsa, gashi makusanci gashi talaka. Sai ya ce wallahi la unfiqu ala Mistahin shay'an abada ba'da alladhi qala li Aisha ma qala. Ce to daga yau Mistah na daina baka komai, tunda dai kana cikin wanda suka tsoma baki wajen yada jita-jita game da yata. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ma'abuta yalwa, ma'abuta falala su daina rantsuwa cewa ba za su taimakawa dangi ba, ba za su taimakawa talakawa ba, ba za su taimakawa muhajirai ba fi sabilillahi. Ma'ana Mista ibn Uthatha yana da karaba, yana da maskana, yana da hijira. Ɗaya daga cikin wannan ma kaɗai ya isa ki taimaka masa, ballantana duka guda uku. Shine a nan gurin aka ce ashe laifi da 'yan Badar za su yi bai shafe ladansu na Badar ba, kuma ma bai shafe ladansu na hijira ba, tun da gashi ya tsoma baki kan abin da ya shafi Ummu na Aisha, amma tare da an kira shi daga cikin almuhajirin da kuma fi sabilillahi. Hijiran ba gama gari hijira ba, fi sabilillahi, har yanzu tana nan karɓaɓɓiya, ba a shafe ta ba. Ina fata an fahimta. Wato kaga ashe girman aiki hijira ba ƙaramin aiki ba ne ba, sannan kuma aiki na wato yaƙin Badar ba ƙaramin lada ba ne ba kenan. Wali afu wal yasfahu, sai rangwame su yi afwa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba ku san Allah ya gafarta muku, wallahu ghafurur rahim. Qala Abubakar, Abubakar ce bala wallahi inni uhibbu an yaghfira Allahu li, ina san Allah ya gafarta mun. Faraja ila nafaqati allati kana yunfiqu alaihi, sai ya koma ya ci gaba da tallafa masa irin yadda yake yi da. Wa qala, ya ce wallahi la anzi'uha minhu abada, bazan hana shi ba har abada. Qalat Aisha, tace wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yas'alu Zainab ibnata Jahshin an amri. Lokacin da ake cikin wannan rudanin kafin wahayi ya sauka, annabi ya kasance yana tambayar Zainab bintu Jahash. Zainab bintu Jahash kuma kishiyar Aisha ce. Ce wai me zaki ce game da abin da ake cewa game da Aisha? Ya yau ka samu kishiya ka tambaye ta game da kishiyarta. Faqala ya Zainab, ya ce ya Zainab, ma za alimta aw ra'aiti, me kika gani, me kika sani game da Aisha? Faqala, tace ya Rasulullah, tace ya manzon Allah, ahami sam'i wa basari, ni kan zan tsare ji na, zan tsare gani na, ma alimtu illa khaira, ba abin da sani game da Aisha sai alkhairi. Qalat Aisha, tace wa hiya allati kanat tusamini min azwaji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ita ce take takara da ni dama cikin matan annabi, sauran duk sun sallama, ita ce har yanzu muke dan ince ta ce muke dan ja, amma tare da haka kaga ta kame bakinta. Wannan babban misali ne ga mata a yau, babban darasi ne ga mata a yau. Ta ce fa asamahu Allahu bil wara'i, fa asamaha Allahu bil wara'i, Allah ya tsare ta, ya sa mata wara'i, wato tsantseni, ta ki ta faɗi abin da bata sani ba. Wa tafiqat ukhtuha Hamnatu tuharibu laha, amma tana da yar uwa Hamna, ita kuma ta ci gaba da taya Zainab din rikici. Fa halakat fi man halaka min ashabil ifki. Aisha ta ce ta halaka cikin waɗanda suka halaka game da ashab, wato cikin ashabul ifki. Wato kasan akwai lokacin da wato ita kishiya ba ita ce ma rigima ba, kawayenta ko ƴan uwanta ko yayyanta ko kannanta su riƙa taya ta rigima. To haka waɗansu suke. Ma'ana wannan dai a taƙaice a jumlace shine labarin ashabul ifki. Kaga yadda Allah ya jarrabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon sama da wata guda ana cikin rudani, ai kowa ya hankalinsa ba zai kwanta ba. Sannan ka duba yadda Allah ya jarrabi ita ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Ka duba yadda Allah ya jarrabi sayyidina Abubakar, ka duba kuma abin nan, ka duba sauran mummune halin da kowa samu kansa a ciki tsawon wata guda kuma ba a saukar da wahayi ba, saboda ka'idar ta Allah ta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don kuma a girmama ladan mutane akan ba ladan su, don kuma a sake yin tamyizi tsakanin mutane na gari da wanda ba na gari ba. A taƙaice dai Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da sauran munafukai, wannan aya lahum azabun azim ta tabbata akan su.
Amma su Hassan bin Sabit, su wato ainihin Mista ibn Uthatha, wannan kuma yafiya ta tabbata akan su saboda rinjayen aikin alkhairin da suka yi. Safwan bin Mu'attal shi ma ya ji haushi da kowa ji haushi, dan akwai lokacin da ya je Hassan ya cikin masu yaɗa jita-jitar, ya rabe a wani kwararo na Madina da takobinsa ya kai masa sara. Safwan abin nan Hassan bin Sabit ya ƙwalla ƙara, shi kuma ya fita a guje. Lokacin da ya kai masa ce: "Talaqqa zubaba sayfi minni fa innani gulamun idza hujitu lastu bi sha'iri." Ce karɓi tsinin takobi, ka san ni jarumi ne, ba wai mawaki ba. Maza Allah ya kira wasu ya musu sulhu, ya ce: "Hassan, ka yafe saran da aka mata takobi." Ya ce: "Na yafe, in dai saran da aka mata takobi ne ka sa baki, na yafe. In ba haka ba da sai yi kisasi ai." Sannan kuma shi an yafe masa, ba a yi masa haddi ba. Waɗansu kuma suka ce a masa haddi, amma dai ba mu ga waya haka garau ba.